Barkanku da ƙara kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato tashar AMD TV Hausa. Yayin da muka hangi shahararriyar jaruma Zainab Abdullahi Raji, inda take maganar cewa hidima muke so mu yi, jihadi kuma yaƙi da kuɗinmu. Idan muka yi ta da kyakkyawan niyya, mun fita haƙƙin 'yar uwarmu, tunda ta ce har yanzu tana cikin addinin Musulunci. Haka zalika kuma in kuka duba, har yanzu tana matsayin 'yar uwarmu. Ki yi haƙuri, mutanen da suke cikin Musulunci ba su ne Musulunci ba. Musulunci shine rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Munirat Abdulsalam, idan har kika fuskanci rayuwar Annabi Muhammadu, to wallahi Allah babu mai zagin ki. Duk wanda ya zake ki kuma sai kin mishi wa'azi, sai kin mishi wa'azi akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai koya mana zagi ba. In muka duba wani abu shine harkar kasuwancinta da take yi na magunguna, shi take yi tun kafin ta shigo addinin Musulunci. A bayanin da take yi na bidiyonta, take cewa ba ta so ta yi harkar karuwanci, shi yasa take yin wannan abubuwan da take yi. Ni a tunanina kamata ya a ce muna da ƙungiya na contribution wanda za su dinga taimakawa waɗanda suka musulunta. Wani kafin ya musulunta a cikin gidan giya yake aiki, ya musulunta babu aiki. Kaga kenan zai iya komawa cikin wannan sana'ar da yake yi domin da ita yake samu. To ka gani cewar ya kamata a ce mun jawo su a jikinmu domin mu koya musu irin halinmu da muka koya a wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Inda hali masu gidauniyar taimako na contribution, mu ɗauki Munirat Abdulsalam mu buɗe mata shago. In ma harkar tata za ta ci gaba da yi na harkar magunguna, to ta suturta jikinta domin Allah. Inda ka baya ta ga cewar ba ta son addinin Musuluncin, to kaga mun fita harkinta domin Allah. Shi Musulunci ba a shigarsa don dukiya ko don wani abu, ka shige shi domin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In muka ce ta daina wannan harkar da take yi, to kaga da ita take samu ta ci abincinta. To kamata ya a ce mun samu mun mata haɗe-haɗe, mai ₦1000, mai ₦500, mai ₦100, da dai abin da bai taka kara ya karya ba, za ka iya bayarwa domin taimako. Duk da dai akwai masu jin daɗin abin da take yi, tana da followers, tana da masu kallo a YouTube, tana da su da yawa bila adadin. Wala Allah ma ba su so ta daina, kaga kuma ba za a daina zaginta ba. Mu ba ma so kike wannan harkar, tunda kin ga ke musulma ce, kuma kina buɗe tsiraicin jikinki, wanda addini bai yadda da wannan ba. Ta daɗa da cewar ni ba ni da kuɗi, shi yasa nake tuntuɓar ƙungiyar contribution masu taimakon addinin Musulunci. Wannan abu waɗanda ba musulmai ba ma shi suke yi domin janyo mutane cikin addininsu. Ta daɗa da cewar Munirat Abdulsalam, sai ki duba ki gani, duk musulmin da yake zagin ki, in kika yi tunani sai ki auna musulmi nawa ne kuma suka taimaka miki. Munirat, ya kamata a ce kin gyara, domin rayuwa ba a san yadda za ta kasance ba. In yau kai ne, gobe wata ran ba kai ba ne ba. Ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa za ta ci gaba da zakulo muku labarurruka daban-daban ingantattu. Ku danna subscribe, kana ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.